Maganar kisa da aka yi wa 'yan maulidi, 'yan uwanmu musulmai da suke garin Kaduna. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Duk wanda yake da hannu akan wannan kisa, da wanda aka yi kisan ya ji daɗi yake cewa an kashe 'yan maulidi, da wanda ya ba da gudunmawa akan ai wannan al'amari, Ubangiji Allah ya tsine muku, Allah ya tsine muku, Allah ya tsine muku. Ya za a yi ni babban abin da yake ɓata min rai, kullum kullum arewa ƙara lalacewa abubuwan mu suke, kullum ƙara lalacewa abubuwan mu suke. Tun da ake Boko Haram, yaushe aka ji Boko Haram a kudu? Yaushe aka ci kidnapping a kudu? Yaushe duk wata masifa tana cikin arewa? Wai dole sai an rusa tarihin musuluncin arewa, dole sai an rusa tarihin musuluncin arewa. Kuma ma ya kamata mu haɗu mu gaya wa Ubangiji matsaltsalinmu ya magance mana su. Amma wai sai gashi wani abin haushi, abin takaici, wai har wasu daga cikin malamanmu wai sun fito suna nuna irin sun ji daɗi da wasu mutane haka sun ji daɗi akan ai 'yan maulidi aka kashe. To ai ni ca nake musulmi kawai ɗan uwan musulmi ne, ɗan Tijjaniya, baƙadire, ɗan Shi'a, ɗan Izala, basalafe, kai duka in dai ka yarda da la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to kawai kai ɗan uwana ne, kai musulmi ne. Difference ɗina da kai akan aƙidar ka da ka kama da wadda ni nake kai ba zai hana in ɗauke ka a musulmi ba. Gaskiya ban ji daɗi ba wasu da suka fito har suke ta magana cewar sun ji daɗi tun da 'yan maulidi aka kashe. Bai kamata ba. Baka tunanin abin da ya faru a Kaduna za ka iya jin shi a Jigawa, za ka iya jin shi a Kano. Baka tunanin abin da ya faru a can layin zai iya faruwa a layin ku, abin da ya faru a gidan can zai iya faruwa a gidanku. Baka tunanin haka? Haba da Allah mutane, haba da Allah, haba da Allah. Ashe musulmi za mu iya tantance farar fata da baƙar fata, wannan ya fi wannan daraja? Ai sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Ya kamata mu haɗe kanmu mu zama tsintsiya mu ɗaurin ki ɗaya. Kawai musulmi musulmi ne. Musulmi kai ko gidan giya aka ce yau a wata anguwa an je an sawa bom, ba za ka ce ka yi farin ciki ba. Wallahi sai ka yi alhini na cewar an kashe musulmai, amma waɗanda suke wani gida da suke aikata abin da bai kamata ba. Yau ko kulab aka je aka dasa bom aka kashe musulmai wanda ka tabbatar musulmai ne, ka tabbatar musulmai ne, wallahi ba ka ji daɗi ba. Yau ko coci aka je aka kashe arna, za ka nemi tsarin Ubangiji Allah ya tsayar abin daga iyanan gudun kar ya shigo wa musulmai. Haba da Allah mutane, haba da Allah. Mu kalli rayuwar fiyayye mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawan waɗanda ya ribato suka shiga musulunci mu'amala ce. Wallahi manzo Allah dan kana kafiri baya nuna kyamar ka na cewa kai kafiri ne. Sai dai kai da kanka a gurin mu'amala, kai da kanka kake jin kunyar cewar Aminullahi yanda yake kaza bai kamata in ke zuwa gurin shi da ɗabi'a ta kaza ba. Duk kafircin ka in ka zo za ka yi mu'amala da manzon Allah, wallahi sai ka yarda cewar shi ɗin kawai Aminullahi ne, fasihul lisani ne. Sai an yi magana mu mu ce masoya manzon Allah ne, ko kuma mu masu bibiyar sawun magoya baya manzon Allah ne a sahabati. Kuma gashi wai mu mun zo muna ware wani daga cikin mu muna cewa saboda kawai an kashe 'yan maulidi, an kashe 'yan maulidi, kawai wasu daɗi suke ji. Su 'yan maulidi ba musulmai bane ba, ba musulmai bane ba. Idan ɗan maulidi yau shi maulidi yake yi, shi kaɗai ne a cikin musulmai yau in maulidi bidi'a ce ɓatacciya, shi kaɗai ne yake yin abin da za a ce Allah wadai, shi kaɗai ne. Kai har ka tsarkake kanka, kai kawai a daidai kake, kai kawai shi kenan kai a daidai kake. Yaushe aka baka certificate ɗin cewar kai aljanna fil janna, aljanna ta dawama a kanka? Kai da kake cewa an kashe 'yan maulidi kake murna, da kai da mai maulidin dukanku, da ni da wani na, dukan rahamar Ubangiji muke nema. Babu wani wanda ya sai ce yau ya tafi aljanna ɗoɗar shi wankakke ne shi, wallahi babu shi. Haba da Allah jama'a, haba da Allah. Da wanda yake maulidi da wanda yake ba ma ya san maulidi, duka duk musulmai ne. Difference ɗin kawai aƙida. Shi wannan yana kaza, wannan baya kaza. Kai ma da kake murna an kashe 'yan maulidi, kai ma kana da taka aƙida da 'yan maulidin ba sa binta. Amma kuma me na tabbata suna ɗaukan ka a matsayin ɗan uwansu musulmi. Me ma a cikin maulidi? Me aibin maulidi? Murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tunawa murna. Kai da ka zo duniya ba a yi taron dangi ba, ba a yi maka yankan suna ba, ba a yi kaza kaza, ba a yi farin ciki ba. To shi wancan dan ya ce kawai yana murna da watan zagayowar watan haihuwar manzo Allah, kawai shikenan duk wata masifa in ta faɗa masa sai a yi farin ciki. Ni ban ji daɗi ba wallahi tallahi, ban ji daɗi ba wallahi tallahi. Ya kamata 'yan arewa a farka, a farka ɗin da ake faɗa, to a farka ɗin. Mu zo mu haɗe kanmu, mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Ba za mu taɓa ganin ci gaba ba in dai muna warayya, in dai muna nuna wannan namu ne, wannan ba namu ne, to ba mu taɓa ganin ci gaba. Yanzu kai in ka so an yi wa ɗan maulidi haka, kai wata masifar in ta tabbata a kanka, su sai su taimaka maka. Kana ganin zai an ɗauko tsari mai ɗorewa kenan. Idan Ubangiji ya tashi sauke rahamarsa a gare mu, cewa ike yi ga mutanen kaza ga muta kowa. In Allah ya tashi sauke rahamaniyarsa, kowa samu take. Idan ya sauke ruwan sama, cewa ike musulmai ne wa ruwan sama su yi amfani da shi, da kiristan da musulmai kowa morarsa yake, kowa morarsa yake. Idan ka shuka abin amfanin gona da fitowarsa, Allah cewa ya iya musulmai ne za su ci. Idan ya je hannun kiristan ba za su iya sarrafa shi ba, kowa amfani yake da shi. To haka in masifa ta zo, mu kaddara dukanmu ta same mu, dukanmu ta same mu. In arna aka kashe yau a Kaduna, arna kawai aka kashe a Kaduna, wallahi ba za mu yi farin ciki ba, sai mun yi ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifar Allah ya dakatar da ita, saboda in ta taɓa arnan za ta taɓa musulman. Yau ko arna ne haka kawai wasu mutane suka tsallako daga wata ƙasa suke kashe arnan Kaduna haka kawai, haka kawai, ba laifin zaune ba na tsaye, wallahi sai mun roƙa musu Allah, Allah ya ɗauke wannan masifa, saboda in ta ci ta cinye su, mu ma za ta biyo kanmu. Ai in ta sha daga na ƙurya kan sha kashi. Haba da Allah, haba da Allah, dan girman Allah dan annabi, dan girman Allah dan annabi, musulmai mu haɗe kanmu, musulmai, musulmai mu haɗe kanmu, musulmai mu daina warayyar wane ɗan wane ne, wane ɗan wane ne, ni ba ɗan wane ba ne. Da ɗan maulidi da wanda baya maulidi, da wanda suke wannan ba ni waccan ziyara can da ake cewa ta 'yan shi'a, me ake cewa da wannan kai muzahara, da kai da kake yin musaffa, kake wannan, kake wane ne, duka in mun haɗu dukan mu musulmai ne, dukan mu musulmai ne. Kawai abin da ya samu Hassan ya samu Usaini, abin da ya samu Hassana ya samu Usaina, kuma zai zo itar da Gambo. Ma'ana abin da ya samu wancan zai samu wannan, kuma kai ma zai tadda kai. Abin da ya samu wancan, da ni da kai mu haɗu mu nema kanmu mafita. Mafitar mu roƙi Ubangiji waccan masifar da ya ɗorawa ne Allah ya ɗauke mai ita, Allah ya yi masa ita. Allah ya sa mu dace. Allah ya yi mana wannan masifa, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Sannan saƙona na ƙarshe, Kashin Shatima, mun zuba maka idanu, muna jira mu ji me za ka ce akan wannan al'amarin. Kai ne wakilin musulmai na Najeriya, ba wai arewa ba. Kai ne wakilin musulmai na Najeriya, ba wai arewa ba. Kuma arewa dolen ka ce, ko a kudu aka yi wannan abin aka taɓa musulmai, dole ne ka fito kai magana. Sannan batun iyayen yara ma a ce wai su haƙura kar a biya diyya, impossible. Wallahi tallahi a biya diyya. Don in dai ana tafiya a haka a haka, tunda ai abin contract ne, wallahi tallahi an ta yi kenan, wallahi an ta yi kenan. Ga wasu masifin can ba a magance su ba, kuma yanzu sai a kuma shigo da wasu, a kuma shigo da wasu, a zo a sa mutane bom, a sa mutane bom a kashe su, kuma ana tattara gawawwakin waɗanda aka kashe, wai kuma a kuma sako wani kuma a ce ganganci ne. Haba da Allah, haba da Allah, haba da Allah. Ubangiji Allah ka yi mana wannan masifa, Allah ka yi mana ita. Daga ni naku Abba Inkiya Shalilan Mawaƙa Kano.